Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Salihu Tanko Yakasai ya magantu kan tasirin tiketin haɗin gwiwa Goodluck Jonathan da Rabi'u Musa Kwankwaso a zaɓen Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Wani tsohon hadimin yaɗa labarai na tsohon gwamnan Kano Salihu Tanko Yakasai ya magantu kan zaɓen 2027 a Najeriya. Yakasai ya ce haɗakar tiketin Goodluck Jonathan da Rabi'u Musa Kwankwaso za ta girgiza siyasar 2027 tare da tada hankalin Bola Ahmed Tinubu. Yakasai ya bayyana hakan ne a wata hira da jaridan The Cable wadda ta wallafa a YouTube, inda ya ce irin waɗannan haɗaka za ta jefa Tinubu cikin mawuyacin hali. Da yake magana kan sauya shekar gwamna Abba Kabir Yusuf daga NNPP zuwa APC, Yakasai ya ce yana da yancin haka, amma ya bayyana hakan a matsayin cin amana. Ya ce Abba ya shafe kusan shekaru 40 ƙarƙashin kulawar Kwankwaso, yana mai cewa dangantakarsu ta zarce ta siyasa zuwa uba da ɗa. A cewarsa, matakin da gwamnan ya ɗauka ya raba tafiyar Kwankwasiyya gida biyu, inda wasu ke tare da Kwankwaso, wasu kuma ke goyon bayan Abba. Yakasai ya ce duk da haka siyasar Kano ba da tabbata ba sai a ƙarshe, domin sauyin guda kaɗai na iya sauya alkibla kafin zaɓen 2027. Game da takarar shugaban ƙasa, ya ce Kwankwaso ba zai samu tiketin takara ba, amma zai fi dacewa da kujerar mataimaki idan ɗan takarar daga kudu ne. Ya kara da cewa idan Atiku ya zama ɗan takara, Kwankwaso ba zai iya zama abokin takara ba, domin dole ne kujerar mataimaki ta koma kudu. Yakasai da aka fi sani da Ɗawisu ya ce Arewa na jin an ware ta a mulkin Tinubu, musamman wajen naɗe-naɗe da ayyukan raya ƙasa da aka fi karkata ta zuwa kudu. A cewarsa, wannan haushi na iya sa Arewa ta haɗa kai domin kalubalantar APC, musamman in Atiku ne ya samu tiketin takarar haɗakar adawa. Ya kuma ce idan Jonathan ya fito takara zai samu karɓuwa sosai, domin zai yi wa'adi shekara 4 kacal, abin da zai sa Arewa ta amince da shi. Yakasai ya ce a hali yanzu APC bata cika alkawuran kamfen ba, musamman a ɓangaren wutar lantarki, tsaro, duk da cewa ana ganin wasu ayyuka suna gudana. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.